Huɗubar mu tana magana akan tashin dola da tashin wato farashin kayan abinci. Muna jajantawa kafin mu fassara wannan huɗuba da rasuwar Dr. Kolo. Allah ya sa ya rasu mu ba nan. Muna roƙon Allah ya gafarta mishi. Mun sha faɗi akan wannan mimbari cewa idan mutane ba su koma ga Allah ba, yanzu aka fara. Mun faɗi wannan ba yau ba, mun faffaɗa, mun faffaɗa. Idan mutane ba za su dawo hankalinsu ba, to za ku su ji a cikin jikinsu. Ba wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka yanayi ya kai yadda duk ba a tsammani, wahala ta cimma mutane. Duniya ma yanzu ta san cewa mutanen Najeriya suna wahala cikin rayuwa. Duk inda ka zagaya a duniya haka za ka ji ana wannan zancen. Saboda haka har yanzu al'umma ba ta shirin ta gyara tsakaninta da Ubangiji ba. Don haka yadda farashin kayan abinci yake tashi, haka kuma zunubai su ma suke tashi a cikin al'umma. Kuma wallahi Allah ba shi da dangantaka da kowa, kawai mu bayi ne. Akwai gidan wanda za ka shiga ce gidan ƙaninka ne, ko gidan wanka ne, ko gidan babbanka ne, ko wani mai kama da haka, saboda dangantaka. Allah bayi da kowa wanda yake da dangantaka da shi a nan. Don haka ka'ida ce kawai Allah ya ajiye, in za a bi ta a bi, in ba za a bi ba kuma zai ci gaba. Yana da sifofi na tausayi, kuma wallahi yana da sifofi na ramuwar gayya. Da haka in ya ajiye siffarsa ta tausayi ya saka rigarsa ta girma da buwaya ta ramuwar gayya, to zai ta yi wa mutane ne kawai, kuma ba wanda ya isa ya hana shi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Kuma an tsokalo Allah. Manya-manyan zunubai da suke ta faruwa sun fi faruwa a cikin musulmai. Wani zai yi ta mamaki ya rinka cewa su Amerika su ina ne duka ai ana zunubi, amma Allah baya musu irin wannan abu. Sai ya ta ɗaukowa wannan makafin tunanin yana ta ɗorawa. Wannan ba daidai ba ne. Shi kafiri da Allah ya ajiye shi ya ce yi duk abin da zai yi, fa inna masirahu ila nar. Kai kuma wallahi in ka saba ma Allah ya dinga azabtar da kai, watakila dan yana son kai kare maka wannan ko ya yafe maka wannan zunuban. Amma sai ka ɗauki kanka kai ta haɗawa da kafiri kullum. Fa naj'alul muslimina kal mujrimin. Ba zai yi ba. Ka rinka ɗaukowa wani misali kana ta kawo mutane, ba daidai ba ne. Cewa ai suna yin kaza amma kuma suna wa rayuwa cikin sauƙi. Kai dan me? Ba za ka yi ma Allah wannan tambayar ba. Kiran da muke yi shine gwamnatocin nan su ji tsoron Allah, ko ba komai suna da yadda za a yi su sauƙaƙa wa mutane wani abu. Wallahi ku ji tsoron Allah gwamnatoci. Kai tsaye ba maganar ɓoye-ɓoye, ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah in Allah ya tashi hukunta ku zai muku hukuncin da ba ya da daɗi. Ko da ka sun san hanyar wasu fa da abincin da komai da hannunsu ake waɗannan abubuwan. Saboda talakawa sun yi layi sun sha rana sun zaɓe ku. Da haka bari a gallaza musu. Allah mun kai ƙarar su gurinka, in ba za su yi ba ka canza su. Wallahi Allah ba yadda ba zai yi ba. In ya ga dama zai iya kawo soja duk ya tunkuɗar da ku. Mu buƙatar mu shine Allah ya kawo mu al'umma sauƙi. In ku ba za ku yi sauƙi ba, to Allah ya kawo mu al'umma sauƙi. Ko ta hanyar kawar da ku ne wallahi. Ko ta hanyar kawar da ku ne Allah ya kawar da ku ya kawo mutane sauƙi. In dai ku ne musifar. Sannan muna kira ga gwamnatoci su buɗe hanyoyi na samun ayyuka da za a yi. Wannan talaucin, wannan talaucin, muna gaya ma gwamnonin nan su daina kallon mu a matsayin gardawa in mun yi magana wanda ba su san me suke ba. Don haka ake kallon mu anti-social, gidadawan mutane da ba su waye ba. Wannan talaucin a je a bincika, wallahi shi yasa wasu ƙasashe suka yi bore. Ba maganar a yi bore muke magana ba, ba fata muke ba, amma wallahi Sufyanu Sauri ko ɗaya daga cikin magabata cewa yake Bai ga dalilin da mutumin zai kwana 3 bai ci abinci ba, kuma ba a gan shi da takobinsa a zare ba. Magana gaskiya ce. Talauci da kake kallon sannan, kwanan ba mun yi huɗuba, talaucin nan ba abin da baya sababawa. Mutum ya rasa yadda zai, ya rasa abinci, ya rasa komai, komai zai iya faruwa. Don haka ku buɗe hanyoyi da za a bi. Masu noman rani da sauransu, in dai ana so, tunda yanzu lokaci ne. Ban ga dalilin da mutum zai zo yana titi bai buɗe wa mutane gonar da za su yi noman rani ya kawo musu taki kyauta, ban ga dalili ba wallahi. Ni ban ga wannan dalilin ba. Da haka duk aikin da gwamnati take, in ba asibiti ba lafiya, to sai abinci. Wannan shi ya kamata yanzu mutane su sani. Shi ya kamata mutane su yi. Duk wani abin da za ka yi wa mutane a yanzu bayan abinci ne. Da haka babu dalili da za ka zo ka kama hanyar titi kana yi wa mutane titi ko wani abu daban, ba ma wannan dalilin ni a gona. A yanda za a yi a inganta wa mutane noman rani, muna da ƙasar noma, kuma a kawo takin nan kyauta, kuɗin mutane ne, kuɗin al'umma ne. Ba wani gwamna da yake jin kuɗinsa ne, ba kuɗinsa ba ne, ba kuɗinsa ba ne, kuɗin mutane ne. Don haka a ba wa masu noma taki kyauta su yi noma don ƙasar ta wadata da abinci. Sayyidina Umar an tambaye shi aka ce farashi ya tashi, ya ce ku karya farashin da kanku. Aka ce ta yaya? Ya ce kar ku saya. Dole ɗan kasuwa zai sauƙi ko? Kar ma ku saya. To Sayyidina Umar da kake wannan magana, yanzu idan ka zo ka ce wa mutum kar ya saya, to me zai ci? Ko ba haka ba ne? Dole ka zo ka saya. Dama na faɗa wancan lokacin, na ce da damina ne ana cin tafasa, to tafasar ma fa damina za ta ɗauke, kuma ta ɗauke yanzu. Na yi wannan magana. Yanzu babu ganyen tafasar ma da ake tsinka. Saboda haka dole mutane, dole gwamnatoci su sani, wallahi idan ka runkuɗa mutum yana tafiya ya gamu da bango, kuma kana ci gaba da runkuɗa shi, kana matse shi, ya kasa fita, to in yi da hannu ya kasa fita zai yi cizo, zai cije ka wallahi, saboda ya samu ya fita daga wannan gurin. To kada a kai mutane zuwa ga bango. Muna magana da gwamnatoci, muna gaya musu su je su samu jagaba su yi magana da shi. Kuma malamai da su ma suka yi ta kamfen a wannan lokacin, su fito su yi magana a yanzu. Ba abin da ba su faɗa ba, ai mun ji su a lokacin. To ku fito ku yi magana yanzu ga abin yadda ya kai. Kai ni ina kallon da wane ne, da wane ne, da ɗan wane ne, ɗan wane ne a addini, duk yanzu ya kamata a taru a kai shugaban ƙasa, a tafi fadar shugaban ƙasa a gaya masa. Shi waye ne? Ba mutum ba ne? Ya kamata a taru a je a same shi. Mutane sun kai matuƙa tun ba a fara rikicewa ba, a yi abin da duk za a yi na sauƙi. Wannan shi ne abin da ya kamata. Saboda haka tsananin ya kai tsanani, wahala ta cimma wanda ta cimma. Ko wanda yake da shi yana ɗanɗana kuɗarsa. Yanzu ina tafi wannan ake maganar shinkafa 100,000, ko 100,000 ne ko 70,000 ko nawa ne? A gaya mun kwanan ta nawa. Ana maganar masara 60,000. Idan ka fito kana neman kwanon masara ɗaya, wadda ya yi kusan naira 1,000 kenan. Idan ka fito kana neman sa, kafin ka samu wanda zai baka aikin da za ka yi na kwanon masara ɗaya, sai ka gama wuninka watakila baka samu wanda zai baka aikin ba, saboda kowa ba ta aikin yake ba. To ina za a je? Ku yi haƙuri, huɗubar za ta yi tsawo, a yi haƙuri, tunda ba ruwan sama ake ba, kuma ba a ma ranar. Saboda matsalar da mutane suke ciki matsala ce ta kai inna naha. Da haka gwamnatoci su yi abin da duk za su yi. Ai an ji wasu sun fara fitowa suna bore ko? A wasu jihohin ko? Matsalar kenan. Ana faɗa suna mai da komai da aka faɗa musu ba komai ba. Suna biye wa maƙaryata masu zuwa su musu ƙarya, su ce gari ya yi daɗi, kowa ya bi. Ƙarya ake maka wallahi, ƙarya ne, ba wanda ya bi. Ko Kowa kuka yake, har mai faɗan kuka yake, ƙarya yake, munafuki ne, ba gaskiya ba ne. Saboda haka gaskiyar magana, mutane suna cikin ƙaƙanikayi da wahala. Allah kadai muke roƙo ya kawo sauƙi. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa, tsarkakekkiya, mai albarka zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muna jinjina kuma muna godiya, muna kirari tare da jinjina da kambamawa ga Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda duk a hannunsa ne alhairai suke gaba ɗaya. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Da muna shaidawa lalle annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo da kuma waɗanda suka bi sunnar manzan tare da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah ita ce tsira da samun rabauta a wannan duniya da kuma lahira. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya masa mafita. Wanda ya dogara ga Allah, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya kai musulmi, matsalar hauhawar dala da matsalar hauhawar farashin kaya matsala ce wacce mutane suke ta magana a kanta a cikin waɗannan kwanaki da waɗannan lokuta. Ba wani majalisi da zaka je ka zauna ko zaka wuce ba tare da ka ji mutane suna zancen tashin dala da kuma tashin farashin kaya ba. Zantuttukan mutane gaba ɗaya ya ƙare akan wannan matsalar. Wannan matsala ita ne ta yi wato ta yi abin nan, ta mamaye hankulan mutane a yanzu, kuma ita ce ta mamaye dukkan muhimman al'amura na mutane ya tsaya, sannan ta cika rayukansu da baƙin ciki da takaici. Don haka ya zama babu makawa a yi magana akan wannan matsala, a kuma tsaya a yi tunani akan matsayoyi kamar guda uku. Nan matsayoyi guda uku wajibi ne, ya kamata ga kowane musulmi ya faɗaka zuwa ga wannan abu. Matsaya ta farko shine kowa ya sani cewa bala'i dai bai taɓa sauka ba sai ta hanyar zunubi, kuma ba a taɓa ɗauke bala'in ba sai ta hanyar tuba. Ba makawa kowa na ɗaya daga cikinmu ya kasance akan yaƙini da cewa wannan hauhawar dala da hauhawar farashi da ake ta faruwa da yake faruwa ba wani abu ba ne illa wani foto ne daga cikin fotunan bala'in da Allah ya tanada yake kuma sako shi akan mutane. Sannan ba wani abu ba ne illa wata sura ce ko wani foto ne daga cikin foton musifa wacce Allah ya saka a cikin zukatan mutane, a cikin dukiyar mutane da kuma rayuwarsu. Wannan ko yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari mabuwayi da ɗaukaka a cikin littafinsa maɗaukaki, a inda yake cewa wata musifa ba za ta same ku ba face sai da abin da hannunku ya aikata. Abin da yake nufi shine dukkan abin da kuka ga ya same ku na musifa, to daga hannunku ne, daga abin da kuka aikata ne, tare da cewa Allah yana yafiya akan mafiya yawa, yana yin afuwa. Wannan abin yana samun ku hukuba ce daga wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala, daga abin da kuke aikatawa na zunubanku, kuma abin da kuke aikatawa cikin dare na kurakurai. Sannan ayar sai ta cike da cewa Allah yana afuwa akan mafi yawa. Menene ma'anar wannan Allah yana afuwa da yawa? Yace ai ma'anarsa yana nufin Allah yana yafe mana abubuwan da yawa da muke aikatawa cikin zunuban da ‘yan kaɗan yake kama mu ba da yawa ba. Idan waɗannan musifu da suka zamanto sun gallabi mutane yanzu daga sababin zunubin mu ɗan kaɗan ne, to yaya halinmu zai kasance idan Allah ya ce zai mana uquba da duk zunuban da muke aikatawa? Ya zami? Zunubai da ayyukan kurakurai su ne sabuba na musifa a duniya, kuma su ne na musifa na sabuba na bala'i da jarraba ɗan adam, wanda suke sauka akan ɗan adam ɗin a yau. Kowane ɗaya daga cikinmu ya duba ya gani, ya ga al'ummarmu yadda take a yanzu. Kowa ya je ya duba ya gani. Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda ba su yin sallar asuba ba sai bayan rana ta fito, kuma da gangan?
Suka tozarta haƙƙin Ubangiji? Ba a cikinmu ake samun waɗanda ma kwata-kwata ba sa yin salloli guda biyar ba? Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda ma suka zamanto ba su san hanyar masallaci ba sai ranar Juma'a kaɗai? Sai kuma in wata munasaba ta faru ko an musu mutuwa, dole sai sun je jana'iza za su san hanyar masallaci. Ba a cikinmu ne aka samu waɗanda suke saba ma iyayensu ba? Ba a cikinmu aka samu waɗanda suke yanke zumuntarsu ba gaba ɗaya? Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda suke mu'amala da riba ba? Su kasa kuɗi da kuɗi kuma su ce sai an ba su riba saboda Allah ya musu wadata. Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda suke cinye haƙƙoƙin mutane ba, su ci dukiyar mutane ta hanyar ɓarna? Ba a cikinmu ake samun waɗanda suke cutar da maƙwabtansu ba? Ko ba a cikinmu ne ake samun waɗanda suke kwana har alfijir ya keto suna aikin zunubi ba, dare gaba ɗaya sabon Allah suke? Ba a cikinmu ake samun waɗanda suka zamanto sun hana zakka ba, ba sa ba da zakka cikin dukiyarsu ta amfanin gona ko ta dabbobi ko ta ruwan kuɗi da suke da shi? Ba a cikinmu ake samun waɗanda suke maciya amana, masu cin amana, ka aminta da mutum ya ci maka amana? Ba a cikinmu ne ake samun mutanen da suke shan giya, suke shan ƙwaya, suke samar da kayan maye a cikin al'umma kuma suke sayarwa? Ba a cikinmu ake samun group-group na 'yan ludu ba? Ba a cikinmu ake samun mata masu maɗigo ba? Ba a cikinmu aka samu ɓarayi ba? Ba a cikinmu ne ake samun waɗanda suke zina, suke sayar da gabansu suna karɓan kuɗi? Ba a cikinmu aka samu masu kashe rayuka ba, ba tare da haƙƙi ba, kawai suna kashe rayuka? Ba a cikinmu aka samu wanda yake sai da ɗan adam kuma ya karɓi kuɗinsa ya ci ba? Ba a cikinmu ake samun wanda yake safarar ƙwayoyi ba, ya zo ya halakar da al'umma, ya karɓi kuɗi ya shiga gidansa ya zauna? Ba a cikinmu ake samun waɗanda yake aikin sabo yana dariya ba, Ubangiji ya hana amma ya saba ma Allah kuma ya yi ma Allah dariya kuma bai damu ba? Ba a cikinmu ake samun masu izgili da manzan Allah ba, kuma ba su damu ba, suna izgili da manzan Allah? Ba a cikinmu ake samun waɗanda suke kafirta da safe, da yamma ma su ƙara kafirta ba saboda sanadin duniya? Ba a cikinmu ake samun waɗanda suke tara amfani su saye su ajiye su ɓoye shi don kawai ya yi tsada su su samu kuɗi, kowa ya je ɗanɗana kuɗarsa, mutane suna kuka su kuma suna dariya? Ba a cikinmu ake samun su ba? Ba a cikinmu ne al'ummar nan kiɗe-kiɗe da waƙoƙi da zinace-zinace da abubuwan banza suka zamanto na haram sun yi yawa, sun yaɗu, sun mamaye gidaje ko ina da ina ba? Ba a cikinmu ne matanmu suke fita tsirara ba, suke yawo tsirara, suna bayyanar da jikinsu, mazajensu kuma ko magana ba sa yi, bar ma alfahari suke da abin da matan suke yi? A cikinmu duk ake samun irin waɗannan abubuwa. Sannan a ce ma Allah sai ya kawo sauƙi. Kai me kai na sauƙaƙa ma Ubangiji? Ai zunubin da ake masa saba masa ake kuma bai jin daɗi. Mai yasa kai zaka ji daɗi? Dan me Allah zai barka ka ji daɗi bayan baka bar shi ya ji daɗi ba? Ka tuba yana farin ciki da kai kaki. Waɗannan abubuwa su kake aikatawa. Zunubai da ayyukan sabo su ne sanadiyya na hauhawar dala da hauhawar ɗaukar farashi. Shekaru da dama sun wuce a baya na ƙarnoni iri daban-daban, wani abu ya faru a Hindu, a India, wanda farashi ya tashi mai tsananin gaske. A cikin garin akwai wani shehin malami masani mai kira zuwa ga Allah, ana kiransa Muhammad Yusuf. Yana daga cikin malamai masu da'awa da isar da saƙo, Allah ya masa rahama. An san shi ya shahara da zuhudu da ƙyamar haram da kyautatuwar halayyar rayuwa. Mutane sai suka tafi gare shi, suka je suna kuka, suna cewa farashi ya ɗaukaka, kamar yadda yanzu ake ta kukan farashi ya ɗaukaka. Farashin ya ɗaukaka har ya bazu, ya bazu, ya baje, ya kai inda duk ba a tsammani. Sai mutane suka ce masa farashi ya yi tsada. Sai ya ce musu, ai mutane da kayan da suke sayarwa kamar kafaɗun sikeli guda biyu ne. A kafaɗun sikeli guda biyu dama abu biyu ake sawa, ko ɗaya ya rinjaye, ɗaya ya zamanto an rinjaye shi. Ya ce idan darajar ɗan adam ta yi sama, ta yi ƙarfi da kyautattuwar ayyukansa da imaninsa da nagartattun ayyukansa, To dukkan abubuwa sai su zamanto ba su da daraja, ba su da tsada, saboda darajar ɗan adam ta zamanto ta sauƙaƙar da al'amari. Idan ƙimar ɗan adam ta faɗi saboda zunubansa da ayyukan saƙo da munanan ayyukansa, to darajar abubuwa ne suke ɗaukaka. Yana nuna mana cewa yanzu darajar mutane ne ta faɗi da zunubai, darajar su ta faɗi, saboda haka tsada sai ta tashi, saboda abubuwa dama akan mizani biyu suke. Ko dai ku gyara ayyukanku da kyakkyawan aiki, sai komai naku ya zama mai araha da sauƙi, ko kuma ku ku zamanto arhar banza, ku zubar da kanku da zunubai, ku faɗi, kayanku kuma sai ya tashi ya tsada, ya fi ku daraja. Ya ce haka al'amarin yake. Ya ce kuma haka bala'in farashi zai ta ɗaukaka. Abinda nake shawartar ku da shi, ya ce shine ina shawartar ku da ku jaddada imani, ku sake tuba, ku koma zuwa ga Allah. Sannan sai Allah ya ɗaga ƙimar ku, sikelin ku ya zama yarin jayi abin da kuke da shi. Sannan kuma farashi sai ya zamanto ya sauka. Sai ya karanta musu, ya ce Allah mai tsarki ya tabbata gare shi yana cewa da mutanen alƙarya za su yi imani su ji tsoron Allah, da zan buɗe musu albarkar sama da ƙasa. Ya ce amma kuma ƙaryata ni suka yi, sai na kama su da abin da suka aikata. Sannan sai ya ce musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba abin da yake ƙaruwa a cikin rayuwar ɗan adam ya zamanto ya yi rayuwa nagartacciya sai bin Allah. Ba abin da yake juyar masa da mummunar ƙaddara sai addu'a. Ya ce amma ku sani Allah yana haramta arziki ma ɗan adam saboda zunubin da yake aikatawa. Zunubanmu su ne sababa da suka jawo abubuwa a cikin wannan rayuwa, domin Allah baya saukar da musifa sai da zunubi, sannan kuma baya ɗauke ta sai ta hanyar tuba. Daga farashi ko tashinsa ko kuma saukarsa, dukansu suna hannun Allah ne tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin sifofin Allah Maɗaukaki cewa shine mai shimfiɗa arziki kuma shine mai riƙewa, sannan shi ke ɗagawa kuma shi ke saukarwa. Yana daga cikin haka cewa shi Allah shine ke shimfiɗar da arziki ya yawaita shi. Don haka saukar da farashi da kuma riƙe arziki, wannan yana hannun Allah, ko kalanta arziki duka a hannunsa yake. Idan waɗannan abubuwa a hannun Allah suke tabaraka wa ta'ala, ba a hannun kowa ba, to ina ya kamata a neme su? Gurin Allah ya kamata a koma. Kuma shi Allah yana aikata abin da ya ga dama akan bayinsa. Abin da ya zama wajibi shine kowane mutum ya alakanta zuciyarsa da Ubangiji, ya gyara, ya kuma tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin Allah shine yake cewa da mutanen alƙarya za su yi imani kuma su tsare dokokina, da zan buɗe musu arzikin sama da kuma albarkar ƙasa da sama. Amma sun ƙaryata ni, Allah ya ce sai na kama su da abubuwan da suka zamanto suna aikatawa. Ɗaya daga cikin magabata an same shi aka ce masa farashi ya ɗaukaka, kaya sun yi tsada. Sai ya ce ku karya farashin da istighfari, ku ta istighfari, Allah zai karya shi. Da haka ya zama wajibi akan mu mutuba zuwa ga Allah, mu yawaita istighfari hatta Allah ya ɗauke wannan al'amari, ya cire waɗannan bala'o'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin kissar Nuhu, yana cewa na ce musu su nemi gafarar ubangijinsu domin shi mai yawan gafara ne. Allah zai saukar musu da ruwa mai amfani, mai daɗin sha, mai kwalala. Zai ƙare su da dukiya da 'ya'ya, zai sanya gonakansu zamanto masu albarka, zai sanya ƙoramunsu ba za su kafe ba. Bayan Allah, ku kasance akan yaƙini cewa Allah shi ke yin komai, kuma Allah shi ke saukar da bala'i, baya saukarwa kuma sai da zunubi, mu baya ɗaukewa sai ta hanyar tuba. Da haka a tuba zuwa ga Allah, tuba ta haƙiƙa. Matsaya ta biyu, kowane ɗaya ya sani cewa daga sama ne arzikinsa yake, kuma daga sama ne alkawarin yi masa azaba yake. Yana kan musulmi ya sani akan tabbaci, wato daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya sani daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tabbata a wajen Allah, yana da sika a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah kaɗai shi ke ɗauke da arzikin ɗan adam. Kuma arzikin ɗan adam ba zai gushe masa ba, ba zai tsere masa ba. Kuma ya sani cewa duk abin da ya same shi.
To bai kasance zai kuskure masa ba. Ya sanya faɗin Allah akan idanunsa da tunaninsa da komai, cewa a cikin sama ne arzikinsa yake, kuma a cikin sama ne wa'adin da Allah ya yake masa. Ubangiji ya ce, na rantse da Ubangijin sammai, wannan abun yana faruwa kamar yadda kuke magana, haka zan aiwatar da shi. Bakauyen Balarabe ya shigo yana kewaye ɗakin Ka'aba, sai ya ji ana karanta wannan aya cewa na rantse fawa rabbis sama. Sai Balaraben yake cewa subhanallah, wa ya matsa ma Ubangiji har sai ya rantse zan yadda da maganarsa? Yanzu ba za ku iya gaskata Allah ba har sai ya muku rantsuwa, har sai kun buƙatar da Allah zuwa ga yin rantsuwa. Ya maimaita waɗannan kalmomi guda uku, sai ransa ta fita nan take ya mutu. Saboda kawai yana ganin ashe Allah ma ya yi rantsuwa, mutane wato har sun kai lalacewar da sai Allah ya rantse musu sannan za su yadda. Wannan Ibrahim ne wanda ake kira Adhama, ɗan Adhama, Allah ya masa rahama. Aka ce masa farashi ya tashi, kaya sun yi tsada a kasuwanni. Sai ya ce wallahi ba ruwana, ba ruwana, kuma ba abin da ya dame ni. Idan da za a sai ƙwayar alkama guda ɗaya da dinare guda, wanda dinare ya kai 30,000 misali, da za a sai ƙwayar alkama ɗaya da 30,000, ya ce wallahi ni bai damen ba, saboda Allah ya mun wa'adi kuma ya ce in bautata masa, ba ni nake da arzikin ba. Ya faɗa ya ce ban halitta ɗan adam da aljani ba sai don su bautata mu. Kuma ya ce baya nufin arziki a gona, shi ne mai azurtawa. Don haka zan bautata masa kamar yadda ya mun wa'adi, ni kuma kamar yadda ya umurce ni. Na san kuma arzikina yana kansa kamar yadda mun wa'adi. Irin wannan tawakkulin mutane suna da shi, mutane suna da irin wannan. Kowa faɗan maganganun da ya ga dama yake, ba mai maganar alheri. Bakuna suna lalatar da komai. Mutum ba zai iya faɗan alheri ba. In ka tara mutum 10, shida daga cikinsu ko bakwai ce maka za su yi Najeriya ba za ta gyaru ba. Abin da ake ta faɗa. Allah kuma ya ce ina nan a inda kuke zato na. Yanzu in zaton ku dala za ta tashi, farashi zai ta tashi gobe ma shi wannan shine tunaninku, to zan yi ta tura abin nan farashin yana yin gaba, saboda ba kwa mun zaton alheri. Ya kamata ku yi ma Allah zato domin shi rahimun ne. Wannan shine abin da ya kamata. Idan musulmi ya kasance ya tabbatar da waɗannan, Ubangiji shike da garanti, to dan me yake jin tsoron wasu al'amura? Ya koma zuwa ga Allah ɗin mana. Shin kam ka taɓa ganin kasuwar tsuntsaye inda suka kasa suna saye da sayarwa? Ko ka taɓa ganin kasuwar zakoki a daji inda suka kasa suna sayarwa? Ka taɓa ganin kasuwar kifaye a cikin ruwa inda suka kasa suna saye suna sayarwa? Amma baka yadda ba Allah yana azurta su? Ai ka yadda Allah yana azurta su. Mutane su koma, shi za annabi ya ce da za ku dogara irin yadda tsuntsaye suka dogara da Ubangijinku, da zan azurta ku. Tsuntsaye suna fitowa da safe ba su da abin karyawa, amma zan ba su abinci kuma za su koma gidajensu a koshe da yamma. Ba mu da imani, ba mu da tawakkuli, ba mu da tsoron Allah, muna da shakku akan al'amarin Ubangiji ma. In Allah ya yi magana ma shakku muke da ita. Saboda haka shi yasa muke cikin wahalhalu, kuma shine ake ta tafiya a wahala. Sannan ga bakuna ba su faɗan alheri, kowa ya tashi abin da ya ga dama yake faɗa. Wannan sayyiduna Samla, a wato a Salma bunu Dinar, Allah ya masa rahama. Mutane suka taru a wajensa suna tambayarsa, suna cewa ya Aba Hazim, shin baka ganin abin da yake faruwa na tashin farashin kaya a kasuwanni? Sai ce me ya dame ku? Ba abin da ya dame da wannan. Ya ce wadda ya azurta ni a cikin kaya yana da sauƙi, kuma shine zai azurta ni a cikin kaya yana da tsanani. Ka dogara da Allah. Duk ɗan kasuwan da ya ƙi ya ji tausayin mutane ya yi ta tsadar, amma Allah zai azurta mutane abin da za su saya. Ka tara kuma ka mutu ka bari, shine ba wani abin da za a yi in ba wannan ba. Tara, mutuwa za ka yi kuma za ka bari. Tara, iyakacin abin kenan. Don haka ka cuci mai 1,000 in ya zo saya, ka ƙara masa, kai masa tsadar, za ka mutu kai ma. Innama bagayukum ala anfusikum, zaluncin ku duk akan ku zai ƙare, in ji Allah.
Ka yi tsadar, ka yi tsadar, ka yi waya Kano, ka yi waya duk inda za ka yi waya, ka tambaya, ka ɗora farashin, ka yi tsadar. Salamata bunu Dinar ya ce, Allah da ya azurta ni lokacin da ake da sauƙi, shi kuma zai azurta ni a lokacin da kai tsanani. Je kai ta yi. Wata baiwar Allah daga cikin magabata, mijinta ya fita zuwa jihadi. Waɗanda suke zaune a gida ba su fita jihadi ba, sai suka zo suka same ta, suke ce mata, ba kya jin tsoron mijinki zai mutu a wajen jihadi? Idan ya mutu, wa zai azurta ki da abinci? Wa zai kawo miki abinci? Wa zai ɗauki hidimar 'ya'yanki idan ya mutu? Wa zai ciyar da su idan ya mutu? Sai ta amsa musu bisa siƙa da tabbaci da take da shi a wajen Ubangiji. Ta ce, na san mijina mai yawan cin abinci ne, amma ban san shi shine mai azurtawa ba. Na san mijina mai yawan cin abinci ne, amma ban san shine mai azurtawa ba. Idan mai yawan cin abinci ya mutu, mai azurtawa kuma yana nan, sai me? Ku dubi tawakkuli, ku dubi imani, ku dubi yaƙini da take da shi da Ubangiji. Ta ce mijinta kawai ci yake yi, ai Allah ne yake azurtawa. Bata san shi yana azurtawa ba. Don haka idan ya je ya mutu, ya mutu, mai azurtawan yana nan, shi bai mutu ba. Wannan shine tabbaci da take da shi da imani da Allah. Wannan shine imani da Allah. Ta san cewa Allah shine mai azurtawa, ma'abocin ƙarfi. Wannan shine ƙarfin imani, kuma shine ƙarfin tawakkuli da take da shi a wajen Allah. A ina muke yanzu da wannan matar mu? A ina muke mu da wannan matar a yanzu? A ina muke da wannan siƙa ɗin? Mai azurtawa shine rayayye wanda bai mutuwa, shine Allah. Abinda kawai za ka yi, fita wajen aiki, fita wajen sana'arka, fita inda kake yi, roƙi Allah, bar ma Allah sauran, shine mai komai. Ka roƙi Allah ya baka. Masu tsadar su yi ta yi, waɗanda suke maka mugunta su yi ta yi. Allah Tabaraka wa ta'ala, ka koma wajensa, zai baka abin da za a yi. Yadda za ka mutu cikin likafani, haka zai mutu cikin likafani. Komin ko biloniya ne, ko waye, haka za a mutu, ko mai mulki, ko ma wane ne. In ya tsananta, bi Allah, koma wajen Allah, roƙi Allah, gaya ma Allah, tuba ma Allah, ka koma ka yi tawassuli da Ubangiji, kai ka gaya ma Allah, ka ga yadda zai maka. Babu wata ƙofa wacce Allah bai santa ba, shi yake da ita kuma shi zai buɗe ta. Ba wanda ya isa kuma ya toshe ta sai shi. Dan haka koma ga Allah, ka daina kuka kullum kana ta surutun da ba su kenan ba. Allah ya ce a gaya maka, babu wata dabba na ɗan adam ko mai dabba face arzikinta a kaina yake, in ji Allah. Kuma ni na san majuyarta, kuma ni na san inda za ta koma, kuma wannan yana nan a rubuce a gona, ni na san yadda zan yi, in ji Allah. Allah kaɗai muke roƙo ya azurta kowane ɗan adam. Allah kaɗai muke roƙo ya azurta kowane ɗan adam, gabaci da yammaci, mafaɗar rana da mahudanta. Allah ka ji tausayin raunanan fakirai da ba su da shi, waɗanda suke miskinai, ka yi albarka cikin arzikinsu ya Allah. Matsaya ta uku. Matsaya ta uku ita ce wato fagen ɗan kasuwa. Fagen ɗan kasuwa a wannan zamani da lokacin farashi ya ɗaukaka. Wani bawan Allah ana kiransu Asariyul Asaqati, ɗan kasuwa ne. Ya kasance ɗan kasuwa ne mai sai da abubuwa. Yana sayan abubuwa da dinare 60, sai ya sayar da su dinare 63. Wato yana samun riba ta dinare guda uku. Sai ga wannan ita ce ɗabi'arsa kuma ita ce halinsa. Sai ga dillalai. Wani dillali ya zo zai saya kamar yadda ya saba saya. Sai yake ce masa, ya Sari, nawa ne? Ya ce masa dinare 63 ne. Sai dillalin ya ce masa, kai baka san cewa farashi ya ɗaukaka ba? Kaga irin halinsu ko? Kaga irin halinsu ko? Kaga dai irin halinsu tun a wancan zamanin. Ya ce, kai baka san kaya ya tashi ba? Ai yanzu ana sayarwa ne dinare 90 ake sayarwa, ba 60 ba. Saboda haka zan baka dinare 93. Sariyu Sakati ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce, ya zan sai abu dinare 63, ai dinare 60, sannan ka zo ka ce za ka sai su dinare 90, ta yaya zan karɓi wannan kuɗin? Ya ce ba zai yiwu ba. Munakasha ta ɓarke a tsakani, shi bai saya ba, shi ma bai sayar ba.
Ka dubi yadda 'yan kasuwa masu gaskiya suke. Ka dubi yadda gaskiyar wannan bawan Allah take. An kawo za a saya din, ya ce ba zai sayar ba. 90 din da uku, 63 dai shine za a saya. Ina 'yan kasuwanmu suke a yanzu tsakani da Allah? Me yasa ba za ku ji tausayin mutane ba a wannan lokaci? Me yasa ba za ku tausaya ba? Ina mu'amalar ku ta addini? Ina addinin ku da ya koya muku wannan, da ya koya muku tausayi da kyawun hali? Ina gamsuwa a cikin saye da sayarwa da karamar riba da neman albarka a gurin Allah? Ina ji da filin a rai da tausayi da rahama da rangwame akan miskini da fakiri? Ina ɗan kasuwan da yake burin alheri wa musulmai ma al'umma? Ina yake? Ina yake? Muna tambaya, ina yake wanda yake da wannan halin? Sashin wasu 'yan kasuwa a lokacin da dala ta ɗaga farin ciki suke yi, ba sa buƙatar mutane su samu sauƙi, buƙatar shine a ɗaga farashi. Saɓanin a ce su yi tsayuwa, tsayuwa ta tausayi da rangwame akan mutane da al'umma, su futar da mutane su kawo sauƙi. Ba ma haka ba, burinsu shine su ɗaga farashi domin su yi riba ninkin ba ninkiya a bisa cikin dukiyar talaka, ko yana so ko baya so. Wannan annabinku ne sallallahu alaihi wasallama, ga abin da yake cewa. Wata rana ya fito zai tafi masallaci, sai ya kalli 'yan kasuwa suna saye da sayarwa, sai ya ɗaga murya mai girma ya ce, "Ya ku 'yan kasuwa." Sai suka amsa, kowa ya ɗaga kai ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi ya ce, "Na rantse da Allah, 'yan kasuwa Allah zai tada su ranar tashin alkiyama fajirai. Allah zai tada ku fajirai. Allah zai tada ku fajirai," in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zai tada ku fajirai sai wadda ya ji tsoron Allah, ya bi Allah, ya kyautata. Ina 'yan kasuwan suke? Wallahi ya ce akwai daga cikin 'yan kasuwa waɗanda suka yi jifa da maganar manzon Allah, ko jinsu ba sai. Ya hana ajiye kaya, suna ajiyewa. Ya hana a ɗaga farashi babu dalili, suna ɗagawa. Ya hana a ci riba, suna ci. Ya hana a yi ha'inci kuma suna yi. Ya hana duk waɗannan abubuwa, suna yi. Sun yi jifa daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sun ajiye kaya domin kawai mutane su sha wahala, su sayarwa mutane da tsada. Suka yi jifa da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da manzon Allah yake cewa Allah ya jiƙan, Allah ya rahama akan wani mutumin da ya saya da sauƙi ya sayar da sauƙi, akan mutumin da ya yi hukunci da sauƙi. Gaba ɗayan mu dole ne mu yi taimako akan bin Allah da jin tsoron Allah a dukkan lokuta, musamman ma irin wannan lokuta. Ya kamata sashi ya ji tausayin sashi, ya kamata sashi ya rangwanta ma sashi, ya kamata mawadaci ya taimaki wanda ba yi da shi, ya kamata gwamnati ta sassauta al'amuranta, ta dubi hanyoyin da za a rangwanta ma al'umma. Wala Allah ya yi tsananin, tsananin ya kai tsanani, wala Allah da tsammanin Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauke wannan tsadar farashi. Ku tuna faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, masu tausayi mai rahama zai ji tausayinsu, ku ji tausayin na ƙasa da ku, na sama da ku ya ji tausayinku. Ku yi wa manzan Allah salati. Allah ka yi tsira a bisa wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Allah, muna addu'a akan wannan mimbari, Allah ka saukar da farashi. Allah ka saukar da farashi. Allah ka saukar da farashi, ka ruso da shi ya Allah. Allah ka yalwata arzikinmu ya Allah. Allah ka yalwata arzikinmu ya Allah. Allah ka yalwata arzikinmu ya Allah. Allah ka yi albarka cikin arzikinmu ya Allah. Allah ka sanya waɗannan garuruwa su zamanto amintattu da sauran dukkan garuruwan musulmai. Allah ka yalwata mana ya Allah. Allah ka yalwata mana ya mafi tausayi masu tausayi. Allah ka ɗauke mana wannan bala'in tsada, ya mai ji kuma ya mai amsawa. Allah, muna roƙonka aikata aikin alheri da barin munanan ayyuka da kuma aikata tsarkakakkun abubuwa, domin kai mai afuwa ne mai rahama.
Kuma kai ne mai afuwa mai karamci. Allah ka zubo akan mu alheri zubowa. Allah ka zubo alheri akan mu zubowa. Allah ka zubo alheri akan mu zubowa. Ya Allah, kada ka sanya rayuwarmu ta zamanto wahala da gajiya. Allah, kada ka sanya rayuwarmu a wannan duniyar ta zamanto gajiya da wahala. Allah, kada ka sanya rayuwarmu ta zamanto wahala a wannan duniya da gajiya, ya Allah. Allah, babu mai zuwa da kyawawan abubuwa sai kai, babu mai tunkuɗe munanan abubuwa sai kai, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai kai, ya Allah. Muna komawa gare ka, ya Allah, ka sauƙaƙa mana. Ya Allah Ubangijinmu, muna roƙonka daga falalarka mai girma da karamcinka yalwatacce da kyautarka mai yawa, ka buɗe zukatanmu, ka cusa musu farin ciki, ka kwaranyar da wannan tsada da bala'i da ta dawo mutane cikin gaggawa, ya Allah. Allah ka isan mana daga sharrin halitta. Allah ka isan mana daga sharrin halitta. Allah ka isan mana daga sharrin halitta. Allah ka yi mana sutura cikin wannan duniya da kuma lahira. Allah, muna roƙonka ka sauƙaƙa farashi. Allah ka sauƙaƙar da farashi. Allah ka rusar da farashi ya dawo da sauƙi, ya Allah. Ka yawaita dukiyarmu, ya Allah. Ka ƙara mana alhairai, ya Allah. Ya Allah, ka fito mana da albarkar ƙasa, ka saukar a kanmu da albarkar sama. Ya Allah, ka buɗe mana albarkar ƙasa da sama, ya Ubangijin talikai. Allah ka kiyaye mu daga dukkan aibubbuka. Allah, muna neman tsari daga wajenka, ya Allah, daga aikata zunubai mai shafe albarka. Allah ka tsare mu daga zunubai masu shafe albarkar rayuwa. Allah ka tsare mu daga zunubai masu shafe albarkar rayuwa. Allah ka ɗauke mana dukkan musifa. Allah ka tseratar da mu daga dukkan aibubbuka. Allah ka gafarta mana farkon al'amarinmu da ƙarshensa, ya Allah. Ya Allah, mun ba Allah ba wanda za mu ɗaukar da buƙatar mu zuwa gare shi sai kai. Ya Allah, ba wanda za mu roƙa sai kai. Ya Allah, ba mu kwaɗayi a wurin kowa sai wajenka, ya Allah. Allah kada ka kore mu a ƙofarka. Allah kada ka kore mu a ƙofarka. Allah kada ka kore mu a gefenka na tausayi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka yaye baƙin ciki da takaici da talauci da rashin aikin yi da tashin farashin kaya. Ya mai tausayin duniya gaba ɗaya, ya mai yin rahama a lahira, ya rayayye tsayayye dawwamamme, ya Ubangijin talikai. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.